Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Almajirin gidana, kashi na 8. Gaba ɗaya hankalin Sani ya gama karkata kan Indian film ɗin, don wata zazzafar waƙa ake yi. Macen ta saka wani ɗan wando wanda bai da maraba da pant, sai riga wacce kai tsaye zaka iya kiranta brazier. Shi kuma namijin ya sa dogon wando da riga mai maballi wanda ba balle ta ba. Baki ɗaya kirjinsa a waje yake. Yarinyar ta haye kanshi, yana wani shafa jikinta yana shinshina ta ko'ina. Da alama wannan waƙar ta gama tafiya da imanin Sani, don haka da ta zo inda yake bai sani ba. Sai da ya ji hannunta akan hannun shi tukunna. Juyowa ya a firgice ya kalli Kairat, sannan ya kalli hannunta da ke ajiye akan hannun shi. Ƙara mai da duban shi gare ta yi, murmushi ta saka mishi kamar yadda ta saba. Wani yar ya ji wani abu ya tsirga mishi tun daga kanshi zuwa babban ɗan yatsan kafar shi. Ɗauke hannunta ta yi daga kan hannun Sani, ta koma kan kujerar da ke fuskanta ta ce, "Ka yi haƙuri Sani, ashe ma ban da wani saƙo, ka yi haƙuri na tsaida ka." Ko magana Sani bai yi bai tashi ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Har ya kai bakin ƙofar Kairat ta ce, "Ji mana." Juyowa Sani yayi, murmushi ta yi mishi tare da kashe mishi ido ɗaya. Ta ɗago yatsu guda biyu, shi ma yatsu biyu ya ɗaga mata, amma bai yi murmushi ba. Dan yau duk iskancin Sani yau ya ga wacce ta dake shi ta markaɗe ta ce ta shanye ruwan. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa tsakanin Salim da uwar gida Fauziya, Sani da kuma amarya Kairat. Yau kimanin watan Kairat ɗaya a gidan Salim, amma babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu na auratayya. Hankalin Kairat ya gama tashi, dan duk lokacin da ta fara harka da maza, bata taɓa yin sati ɗaya bata ji namiji ba. Amma sai ga ta yau har wata ɗaya ba tare ta kasance da wani namiji ba. Shakuwa mai tsanani ta shiga tsakanin Kairat da Sani, dan yanzu Sani na iya shiga ɗakin Kairat kai tsaye, a koda yaushe kuma kowane lokaci, ko da kuwa Salim yana gidan baya ɗaga ido ya kalli shi barantana ya hana shi. Baya jin haushi ko kaɗan idan Sani shiga ɗakin Kairat. Daman an ce abin da kake so shi kake kishi. To Salim baya son Kairat, shi yasa ko kaɗan bai taɓa jin kishinta a zuciyar shi ba. Saɓanin Fauziya wacce abu kaɗan zai ga tayi a gaban Sani, ko kuma ya ji tana magana da shi, idan ran shi ya yi dubu sai ya ɓaci. Kawai yana haƙuri ne yana dannewa don baya son ɓacin ranta, tunda ya ga jininsa ya zo ɗaya da Sanin. Yau ma kamar kullum bayan Salim ya yi sallar isha'i a masallaci, ya daɗe zaune na tunanin komawa gida, amma bayan da zai yi dole ya tafi. Haka ya nufi gidan ran shi a ɓaci saboda yau ranar girkin Kairat ne. Ko kaɗan baya son zuwa ranar girkinta saboda matsa mishi take. Kullum sai ta yi mishi tallakanta shi kuma yana basarwa, don ko kaɗan baya jin sha'awarta. Duk da fitsararriyar shigar da take yi, wacce kowanne namiji ya kalle ta in dai lafiyayye ne dole ya ji yana sha'awa. Amma shi bai taɓa jin komai dangane da ita ba. Da sallama ya shigo gidan, Fauziya ce ta amsa mishi tare da mishi sanda zuwa. Dan lokacin da ya shigo ta fito tsakar gida tana kwashe kayan wanke-wanken da Sani ya gama ɗazu. Kairat tana daga ɗaki ta jiyo maganar Salim, tashi ta da saurin da ta fito. Sani da zuwa, ta faɗa cikin wata irin kasalalliyar murya, tana wani yauƙi. Ciki ciki ya amsa ta da yawwa. Hannu ta za ta karɓi ledar da ya shigo da ita ta wuce ɗakin shi, shi kuma ya bi ta daga baya. Ƙasan zuciya ta kuma wani irin kishi ne ke nukurkusar ta. Juyawa ta da gudu ta shige ɗaki, bedroom ta wuce kai tsaye ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Haka ta yi kuka har ta gaji babu mai rarrashin ta, dan kanta ta rarrashi kanta. Bayan Kairat da Salim sun shiga ɗaki, Salim rage kayan jikin shi ya zauna daga shi sai singlet da boxer. Kicin Kairat ta nufa ta ɗauko kula abinci tare da ɗauko plate da spoon ta ajiye kan ɗan ƙaramin teburin da ke ɗakin. Zuba mishi ta yi a plate, jollof rice ta dafa wanda ya ji nama da kayan lambu. Spoon ɗin Salim ya ɗauka ya fara cin abincin dan ya kwaso yunwa, kuma ba laifi Kairat ta iya girki sosai ya ci abincin. Kairat ko daɗi har cikin ranta gani da Salim ya saki jiki ya ci girkinta, abin da bai taɓa yi ba tun da ta zo gidan sai yau. Duk ran girkinta baya cin abincin gidan, idan kuma an ci sa'a ya ci, to ba zai wuce spoon 3 ko 4 ba. Cike da zumuɗi Kairat ta nufi fridge ta ɗauko mishi lemu haɗe da cup. Gaban shi ta zo ta zuba mishi lemu ta miƙa mishi. Karɓa ya shanye, sanyin lemun na ratsa ko ina na jikin shi. Bayan Salim ya gama cin abincin, toilet ya shiga ya sheƙa ruwa, sannan ya fito ya zauna a gefen gado ya marasa me zai yi. Zama suka yi jugum-jugum babu wanda ke ma wani magana. Wani mugun haushin Salim ya tare zuciyar Kairat, dan idan har girkin Fauziya ne tana jiyo maganganunsa daga ɗakin ta ƙasa-ƙasa, kuma sai ta ji suna ƙyalƙyala dariya, amma ita ran girkin ta sai ya gumda bakin shi kamar kurma. Kusan awa 2 suna haka, kallon Salim Kairat ta daga habbaci ya kwashe shi. Tashi ta nufi ɗakin ta, bedroom ta nufa ta faɗa toilet ta sheƙa wanka, ta fito ta yi ɓarin humra a jikinta, sannan ta sanyo wata matsiyaciyar rigar bacci, kusan za a iya kiranta da net, dan gaba ɗaya jikinta a bayyane yake. Wig cap ta sanya akan ta milk color, kalar rigar jikinta. Bedside ɗinta ta buɗe ta ɗauko ta ƴar ƙaramar kwalba, ta lakuto wani abu a ciki ta yi matsi, sannan ta ƙara lakutowa ta shafe kan breast ɗinta da shi. Jiya ƙawarta Zubi ta kawo mata shi, kuma ta tabbatar mata muddin ta yi amfani da wannan maganin, in har Salim ya kusance ta to ba zai ƙara jin daɗin wata mace ba sai ita. Amma fa yana matuƙar tayar da sha'awa, dan idan ta yi amfani da shi sau ɗaya zai iya kai sati 1 ko kwana 10 tana jin feeling. Shi yasa ma ba a bawa masu kishiya. Kairat da bata yi tunanin komai ba ta yi amfani da maganin, don yau ta ci alwashin ko ta halin kaka sai Salim ya kusance ta. Jawo ɗakin ta ta nufi ɗakin Salim daga ita sai rigar baccinta. Tana shiga inda ta bar Salim don ta tarar da shi gefen gadon shi yana bacci. Hawa ta kan gadon ta kwanta gefen shi, hannu ta kai kan abin shi ta fara shafawa tana ƙara matsowa jikin shi. Cikin bacci Salim ya ji ana mishi abu. Fauziya ya kawo a ran shi dan ya ma manta yau ranar girkin Kairat ne. Saboda haka ba tare da ya buɗe ido ba, ya juyo ya saka ta a kirjinsa yana shaƙar ƙamshin turarenta. Wasanni fara mata ita ma tana mai mishi da martani cikin salo da ƙwarewa.
Kairat an samu abin da ake nema, dama an daɗe ba haɗu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta cire 'yar rigar da ke jikinta, ta fara ƙoƙarin cire Musulmi sauran gajeren wandon da ke jikinsa. Da kanshi ya ƙarasa cirewa, zaro ido ta yi lokacin da ta yi arba da abin Salim ɗin. Kamawa ta tana ƙoƙarin shigar da shi jikinta da kanta. Mamaki ne ya kama Salim, wai yaushe Fauziya ta zama haka? Tun da ya aure ta bata taɓa nuna mishi zalama irin haka ba. Buɗe idon shi yayi. Da yake ɗakin da duhu bai ga fuskar ta ba, ita kuma sai ƙoƙari take ta ji ya gama aiki. Ture ta yi miƙe ya nufi switch ɗin ɗakin ya kunna haske. Gaba ɗaya ɗakin ya gauraye da haske. Kairat Salim ya gani ta yi ɗaiɗai akan gado, sai wani lankwashe-lankwashe take tana mammatse kafa, dan ta kai ƙololuwa wurin buƙata. Cike da takaici Salim ya ɗauki rigar shi da ya cire kan kujera ya saka. Yana bin Kairat da kallon tsana. A zuciyar shi ce wannan wace irin jarababbiyar yarinya ce. Duk kowa kan gadon zai ɗauki wandon shi, riƙe mishi hannu Kairat ta yi. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Please Salim, please dan Allah ka taimaka min, mutuwa zan yi." Ta faɗa idan tana zubar da hawaye. Fisge hannun shi ya ɗauki wandon shi ya saka, ya koma kan kujera ya zauna. Ya dukar da kanshi yana takaicin yadda ya biye ma Kairat har ya kusa aikata abin da bai niyyar aikatawa ba. Godiya yi ma Allah da ya sa bai aikata ba. Sakowa Kairat ta da kan gadon ta zo ta durƙusa a gaban Salim, ta riƙe kafafun shi tana yi mishi magiya idan tana zubar da hawaye. "Please help me, help me please Salim. Idan baka yi min ba zan iya shiga kowane hali." Wani tausayinta ne ya dira a zuciyar shi, amma ba zai iya kusantar ta ba. Dan yayi ma kanshi alƙawarin ba zai taɓa kusantar ta ba idan ba wata ƙaddara ta gifta ba wadda baya fatan hakan. Duk abubuwan da ake Kairat ba kaya ko ɗaya a jikinta, kuma ba ta yi ƙoƙarin sanyawa ba. Ita dai burinta Salim ya biya mata buƙatar ta. Dago jajayen idanuwan shi Salim ya kalle ta, yayi saurin kau da kanshi dan ganin ta aka yana saka shi shiga wani yanayi. Miƙewa ya fita daga ɗakin, da sauri Kairat ta ɗauko rigarta ta zura ta bi shi. Ɗakin ta ya nufa, yana zuwa ya shiga bedroom ya saka ki ya faɗa kan gado. Kairat tana zuwa ta tura ɗakin ta ji shi a rufe. Bubbugawa ta fara tana kiran sunan Salim ɗin, yana jin ta yi mata banza. Sulalewa ta yi nan bakin ƙofar tana kuka kamar za ta cire ranta. Salim kuma wata irin sha'awa ce ke addabar shi dan kada ta riga ta gama birkita mishi lissafi. Juyi yake ta yi kan gado sai gab da asuba bacci barawo ya awon gaba da shi. Ita ma Kairat da ke zaune bakin ƙofar ɗakin kusan lokaci ɗaya suka yi baccin, dan ita ma bacci ya kwashe ta bata san lokacin da ta kwanta a nan inda take ba. Kira kirayen sallar asuba ne ya tada Salim, toilet ya faɗa yayi wanka sannan ya fito. Bude ɗakin ya fito falo don zuwa masallaci. Tuntuɓe da Kairat da ke kwance a bakin ƙofa. Wani mugun harbi ya mata wanda ya sa ta tashi firgigit. Wani kallon tsana ya mata ya ce, "Idan kin ga dama ki tashi ki sallah." Yana gama faɗi ya fice ya bata tana bin shi da kallo. Tashi ta da kyar tana fito ta yi wanka, ta yi alwala ta yi sallah, komawa ta yi kan gadonta ta kwanta. Wani sabon bacci ya yi awon gaba da ita. Har misalin ƙarfe 9 Kairat ba ta tashi daga baccin da take ba. Salim kuma dama bai tsaya jiranta ba, dan dama yau ne Fauziya ke karɓar girki, kuma ita ce za ta yi girkin rana. Fitowa ya cikin shirin fita aiki, ɗakin Fauziya ya shiga da sallama. Zaune iske ta tsakiyar kafe ɗin da ke shimfiɗa tsakiyar falon. Kunun gyaɗa take sha wanda ya ji madara, siga kuma bata zuba shi da yawa ba, shi yasa kunun yayi daɗi sosai. Ajiye kwaf ɗin ta gabanta tare da amsa sallamar. Zama Salim ya kan kujerar da ke fuskantar ta, idanuwan shi suka sauka kan kwaf ɗin. Ganin kunun gyaɗa ne cikin kwaf ɗin ran shi biya, dan ya ƙware da shan kunun gyaɗa. Haɗe yawu ya kalli Fauziya ya ce, "Kin tashi lafiya?" "Lafiya lau," ta amsa sannan ta sake gaida shi. Ya amsa cikin fara'a da sakin fuska. Akwai sauran kunun ki zuba mun? Yunwa nake ji, ya faɗa yana shafa cikinsa. Kallo Fauziya ta bi shi da shi, don ta san ba ita ce mai haƙƙin ciyar da shi da safe ba. Lokacin Kairat ne, ko lafiya kuma yake nema abin da zai ci a wurinta? Saurin kawai da wannan tunanin ta daga zuciyarta, kila dai kawai burge shi kunun gyaɗa shi yasa yake so. Tashi ta tana kicin ta zubo mishi cike da kwaf, sannan ta zubo mishi ɗan sauran dankalin turawa ɗin da ta soya a wani ɗan ƙaramin foil ta kawo mishi. Amsa ya fara shan kunun gyaɗar, daɗin shi na ziyartar kunnuwan shi. Sai da ya shanye ta sai ajiye kwaf ɗin, ya tashi ya ce zan tafi wurin aiki, ga kuɗin cefa ne. Ya miƙa mata tare da dukuwa ya sumbaci goshinta. Ya ce na gode my wife, Allah ya miki albarka ya sa ki gidan aljanna. Sosai Fauziya ta ji daɗin addu'ar da Salim ɗin ya yi mata. A dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya ya kuma ba da sa'a. Rungume ta yi a jikin shi tare da ƙara sumbatar ta, sannan ya fice daga gidan. Salim na fita Sani yana zuwa, da sallama ya shigo gidan. Fauziya ta amsa, ya gaishe ta ta amsa mishi. Sannan ta shiga kicin ta fara tattaro duk wani abu da take buƙatar wanki. Sani kuma duk inda ta yi sai binta yake da kallo. A zuciyar shi yana faɗin wai yaushe zan mallake ki Fauziya. Lokaci fa yana ƙurewa, ya kamata in motsa. Ƙara ai mai yiwuwa a wuce wurin. Yana wannan tunanin Fauziya ta gama tattaro kayan wanke-wanken ya fara wankewa, ita kuma ta koma ɗaki. Dan yanzu ta rage zama su yi wani labari da Sani. Yanzu idan gaji ana fira tsakanin Sani da Kairat, sai ka ɗauka ita ta daɗe da shi ba Fauziya ba. Idan labari yayi daɗi har duka irin na wasa za ka Kairat tana kai wa Sani. Tana faɗin kai Sani baka da dama. Tun Sani na damuwa yana ganin abin wani bambara kwai namiji da suna Hajara. Har ya kai ga ya saba baya jin komai. Fauziya kuma tana ganin ikon Allah. Har misalin ƙarfe 10 da 'yan mintoci Kairat bata tashi ba. Sani kuma sai dubawa yake ga ta ina za ta bullo. Dan yau fa baya jin daɗin aikin babu aboki hira. A haka har ya gama wanke-wanken yana sa ran ganin fitowar ta amma bai gani ba. Kuɗin cefa ne Fauziya ta bashi ta lissafa mishi duk abin da take buƙata. Kallon ta Sani yana murmushi yana so sakai. Ko da Fauziya ta ga haka ta san kwanan zancen. Dariya dai ta ce, "Halayu mai yunwa kake ji." An ta yi karin fara sama cikina wani abu kafin in shiga kasuwan nan. Kin san bacci na gaba da komai. To sarkin ci ina zuwa. Fauziya ta faɗa tana nufa kicin.
Kunun gyaɗa ta zuba mishi, ta haɗo mishi da wani sauran biredi. Ɗan dankalin da ta ajiye mishi shine ta ba Salim. Gefe guda ya koma ya zauna ya fara da amin, yana kallon ɗakin kai da lokaci zuwa lokaci ko zai ga fitowarta. Sallama ya ji an yi, amsawa tare da kallon wajen da ya ji sallamar. Wata budurwa ce daga ganin ta gogagge 'yar duniya ce. Dan kallo ɗaya zaki mata kasan farinta na siye ne a kanti, dan bautai, har wani yale yale take yi, ga wani uban attach da ya zubo kan gadon bayanta. Ta ci kwalliya cikin wani matsiyacin haɗaɗɗen lace, ɗinki riga da siket, sai wani ɗan ƙaramin mayafi mai kama da na yara da ta yafa. Takalmanta masu mugun tsini kasancewar ta gajera, sai suka ƙara mata tsayi. Tunda ta shigo take kallon Sani, shi ma kallon ta yake yi. Sun kai minti 4 a haka, sannan ta ce, "Dan Allah Kairat fa." Tana ciki, Sani ya faɗa tare da nuna ɗakin Kairat ɗin. Nufar ɗakin Zubi ta tana waiwayen Sani har ta shige. Sallama ta fara kwaɗawa ta ji shiru. Ba tare da wani tunani ba ta nufi bedroom ɗin ta buɗe, ba kowa a ciki. Jawo ƙyauren ta nufi ɗayan bedroom ɗin. Tana tura ƙyauren ta hango Kairat kwance kan gado ta yi ɗaiɗai, daga ita sai rigar baccin ta wacce ta sa jiya. Duk ta yake ce ilahirin cinyoyinta a waje suke. Gashin kanta kuma duk ya baje kan gadon. Magana Zubi take amma Kairat ko motsawa ba ta yi ba, barantana Zubi ta saran za ta tashi. Hawa ta kan gadon ta ɗaga hannu ta ɗaɗa ma Kairat duka a cinya. A firgice ta tashi tana kallon wanda ya mata dukan. Salim ta kawo ranta don ta san shine ke mata wannan kalar tashin. Amma kuma sai ta ga saɓanin haka domin Zubi ta gani tana binta da kallo. Ita ma zuba mata nata idanun ta cike da mamaki. Zama Zubi ta yi gefen gadon tana murmushi ta ce, "Oh, ke Kairat, ba dai kina nufin har yanzu baki tashi ba?" "Eh lallai, alamu sun nuna jiya kwana kuka kuna mun duka juna ke da Salim. Wato ku gajiya ce har yanzu ba ta sake ki ba. To dama zuwa ne ki bani kuɗin mutane in kai musu, da alama magani yayi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ai dama Lawar a gyara mata ta gaya min ƙarfin maganin." Ganin Zubi sai zuba take ba kuma ba full stop ne ya ƙara kula da Kairat ɗin, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba ta faɗa jikin Zubi tana ci gaba da kuka. Cike da mamaki Zubi take kallon Kairat, "Ke lafiya ki kuwa? Ni da na zo in ci kyakkyawan sakamako sai kawai ki fashe min da kuka? Ni kan bana son haka wallahi. Ko bai biya kuɗin ba ne?" Dan lokacin da Zubi ta kawo mata maganin, ta tabbatar mata in dai ta yi amfani da shi kuma Salim ya kusance ta, to shine zai biya kuɗin maganin da hannun shi. Girgiza kai Kairat ta fara yi ta ce, "Ko ya biya ko bai biya ba, ni kuɗi ba matsala ta ba ne. Amma ina cikin matsalar da da alama kuɗi na ba za su mun maganin ta ba." "Wace matsala ce haka ƙawata?" Zubi ta faɗa tana dafa kafaɗar Kairat. Ba tare da wani tunani ba Zubi ta kwashe duk abin da yake faruwa tsakaninta da Salim tun farkon zuwan ta gidan har abin da ya faru jiya tsakaninsu. Gashi a halin yanzu matsa take bata san yadda za ta yi ba. Shiru Zubi ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "Amma wallahi Kairat, mijin nan naki mugu ne. In ban da mugunta yaushe zaka ajiye mace a gida tsawon wata ɗaya baka kusance ta ba kamar ka ajiye ice?" Shiru suka yi na wani mintuka sannan Zubi ta gyara zama ta matso kusa da Kairat ta ce, "Ƙawata, waye wancan na gani a gidan nan?" "Wa?" Kairat ta faɗa tana kallon Zubi. "Wani kyakkyawan saurayi ɗan fari mai idanu. Yanzu da na shigo na gan shi zaune, shi ma na tambaya ko kina nan ya ce min eh." "Oh, wai Sani kike nufi? Ai almajirin gidana ne." "What? Almajiri ba kika ce? Wannan saurayin ne almajiri? Gaskiya ban yadda ba, don ko kaɗan bai yi kama da almajiri ba. Gashi kyakkyawa, gashi tsaf tsaf. Ni fa tunda na gan shi." "Dakata malama," Kairat ta faɗa cikin ɗaga murya, sannan kuma ta yi ƙasa ƙasa da murya ta ci gaba da magana. "Yaya ga matsalar da ke gabana zaki ishe ni da wani zancen banza? Kamata yi ki bani shawara kawai, ba ki riƙa nema ma kanki abin da kike so ba." Murmushi Zubi ta tare da dafa ƙirjin Kairat ta ce, "Allah huci zuciyarki. Ai ke kina da kayan biyan buƙata a gida, ke ce kawai baki so ba." "Ban gane me kike nufi ba." "Abin da nake nufi shine," bakin da take saitin kunnen Kairat ta gaya mata wata magana. Dariya Kairat ta ce, "Na gode ƙawata. Na ji daɗin zuwanki kuma zan yi amfani da shawarar da kika bani. Wallahi ko yanzu a matsanaki. Nema kawai nake ko ta halin kaka in sami biyan buƙata." Dariya Zubi ta ce, "Yanzu dai in ji dimus, dan sauri nake zan wuce." Ta faɗa tana miƙa maka Kairat hannu. "Allah kada ki damu, in dai kuɗi ne zan miki transfer ta banki." "Wani irin kada in damu, kin san halin Laura a gyara ba ta da mutunci in dai game da kuɗi ne. Ni zan wuce sai na ji alert, kuma sauran bayani sai mun yi waya." Rakiya Kairat ta yi ma Zubi. Tsakar gida suka iske Fauziyar da Sani wanda ya dawo daga kasuwa da ledoji. Yana mata bayanin kayan da ya siyo. Wani mugun kallo suka watsa ma Fauziyar. Kairat ta hada jan guntun tsaki sannan suka wuce. Kallo ta bisu da shi ta girgiza kai. A zuciyarta ta ce, idan na rena kasuwa ko sauti cikin ta bana badawa. Ran Sani ya ɓaci sosai ganin abin da Kairat ta yi ma Fauziya. Amma zai yi mata magana. In dai tana so su daidaita, dole ta bayyana Fauziya ko da kallon banza, barantana kuma wata magana mara daɗi. Har ƙofar gida Kairat ta raka Zubi, sai da ta ga tafiyar ta sannan ta dawo gida. Ɗaki ta wuce tana tunanin yadda za ta yi taimasa na tayin kanta. Wata dabara ce ta faɗo mata. Dagewa ta iya ƙarfinta ta fasa ƙara tana faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku, a taimake ni." Da gudu Fauziya da Sani suka nufi ɗakin. Tsaye suka iske Kairat tsakiyar ɗakin tana mai da numfashi. Tambayar ta Sani ya lafiya? "Kadangare ne," ta faɗa tana dudduba jikinta. "Yana ina?" Fauziya ta faɗa tana kallon ɗakin. "Ina ruwanki da inda yake zaki zo ki ishi mutane da shegen surutu?" Kamar idan an gaya mata inda yake wata tsiya za ta iya tsinanawa. "Dalla malama, fice min daga ɗaki tun kafin in miki rashin mutunci." Sani yana can ɗakin ya shige, ta faɗa tana nuna mishi bedroom. Fauziya fita ta daga ɗakin jikinta a sanye. Ya kamata a ce zuwa yanzu ta fita harkar Kairat. Ko da kuwa gani tai tana ci da wuta kada ta zuba mata ruwa. Dan ta lura haka Kairat ɗin ke buƙatar zaman nasu ya kasance. Amma zuciyar musulunci ba za ta bar ta yi hakan ba. Za ta ci gaba da haƙuri da halin Kairat ɗin. Wata rana sai labari, komai ya farko zai yi ƙarshe.
Sani yana shiga bedroom ɗin ya fara kalle-kalle, yana neman ta inda zai hango kadangare. Sai ji an rungume shi ta baya. Kairat ce ta kai hannunta kan abin shi ta fara murzawa tana mai da numfashi. Hankalin Sani idan yayi dubu ya tashi, dan wani bakon abu ya ji wanda tunda uwar shi ta haife shi bai taɓa jin irinsa ba. Tura kare ta fara yana mata mugun kallo. Yace, "Ki lafiya ki kuwa? Me haka?" "Ban da lafiya Sani, ka taimaka ka bani magani." Ture ta yi daga jikin shi ya ce, "Ni ban da maganin da zan baki, ki je asibiti a duba ki." Can murya ƙasa ƙasa tace, "Sani, ka fahimce ni mana. Ciwo na ba na asibiti ba ne kuma kana da maganin sa. Sani, ina so ka biya min bukatata, ko nawa kake so na ma alƙawari zan baka. Ko me kake so zan yi, please help me." Daga ta Kairat, na gama fahimta duk abin da yake buƙata a gare ni, kuma ba tun yau ba nake lura da take-taken ki a kaina cikin gidan nan. Ba za ki taɓa samun biyan buƙata daga gare ni ba Kairat. Me yake tunanin zai faru idan Salim ya kama ni ina ci masa amana? Ba zai taɓa kama ka ba Sani, ka yadda da ni dan Allah, ko da so ɗaya ne ka yi min, wallahi ina cikin matsanancin hali. Na kai ƙololuwa wurin sha'awa, Salim ya iya kawo min da ita. Ke da ka ta Kairat, Sani ya faɗa cikin ɗaga murya. Ba za ki taɓa samun abin da yake nema a gare ni ba. Ashe dama ƙarya yake, babu wani ƙadangaren da ya shigo? Wata manufar ta sa kika yi ihun ƙadangare? Yana gama faɗin haka ya nufi ƙofa da shirin fita. Saurin shan gaban shi Kairat ta yi a kiɗime, idanunta sun canza launi tsabar jaraba ta ce, "Za ka yi min ta'azziki ko ba za ka yi ba?" "Ba zan yi ba, kuma baki da yadda za ki da ni. Ni ko ki da yadda zan yi da kai Sani, na tabbata idan baka yi min ba yau sai ka bar gidan nan, dan ba zai yi ba a matsayinka na almajirin gidan nan har in nemi wani abu daga gare ka ka hana ni." Gaban Sani ya faɗi jin Kairat ta ce zai bar gidan, amma sai ya dake ta maza ya ce, "Ni fa bari in gaya miki abin da baki sani ba Kairat. Tunda kika zo gidan nan nake jin haushin ki, na tsane ki. Da ina da hali wallahi sai kin bar gidan nan." "Haushi na kuma Sani, me ya zafi haka kake jin haushi na?" "Saboda abin da yake wa Fauziya. Tunda nake a duniya ban taɓa jin son wata mace ba sai Fauziya, kuma ban taɓa sha'awar wata mace ba bayan ta. Saboda haka ni na Fauziya ne, kuma ina nan ina jiran ran da Salim zai saka min ita in aura. Ke kuma na fara jin tsanaki ne daga ranar da kika fara ɓata wa Fauziya rai. Bana son ɓacin ranta. Duk wanda ya saka ta ɓacin rai bana tare da shi." Yana gama faɗin haka ya zagaye ta ya fice daga ɗakin, ya bar ta tsaye su koko kamar wata sakarai. Maganganun shi suna mata yawo a kai. San Fauziya yake yi? Tab, babban magana. Tunda uwata ta haife ni ban taɓa jin labari makamancin wannan ba. Almajiri da san matar gida? To ko dai ita ma suna aikata wani abu ta bayan fage ban sani ba. Zama ta bakin gado ta tallabe fuskarta da hannu biyu. Lalle Fauziya kin shiga gabana da yawa. Kin hana ni Salim sannan kuma kin hana ni Sani. To wallahi ba zan baki ba sai na ɗauki mummunan mataki a kanki. Kai kuma Sani na yi alƙawarin sai na same ku ko ta halin ƙaƙa. Ni kai da za ku nuna ma duniyanci? Daga kai har Fauziya sai na yi maganin ku. Bedroom ta shiga ta ɗauko wayarta, nan ba Zubi ta lalubo ta danna mata kira. Ringin ɗaya Zubi ta ɗaga ta kara a kunne. "Hello ƙawata, in ji good news." Yanzu dai ba za ki ji good news ba, sai dai ki ji bad news. Nan ta ƙwace duk abin da suka yi da Sani ta gaya ma Zubi. Dariya Zubi ta yi irin tasu da 'yan duniya ta ce, "Amma kai da kin bani mamaki. Wai yaushe kika canja ni daga kai ɗin da na sani? Ke ce fa ke jan maza a ƙasa, amma yanzu maza ne ke jan ki a ƙasa? Kin kasa jan ra'ayin Salim, shi ma almajirin naki ya gagare ki, why? Amma kada ki damu, kin san abin da za a yi?" Ci gaba da magana Zubi ta kai tana sauraron ta tana murmushi, da alama magana ta yi mata daɗi. "To shikenan, haka za a yi, sai mun zo ɗin." Kairat ta faɗa tare da yin sallama da Zubi, sannan ta tsinke kiran ta ajiye wayar. Har yanzu maganganun Sani ke mata yawo a ƙwaƙwalwa, wai son Fauziya yake. Kairat ta yi dariya don abin ya mata siga, kuma ita ma za ta yi amfani da damar ta ta dama. Fauziya tun da ta koma ɗaki bata fito ba, sai yanzu da ta ji sallaman maman Salim. Kairat ma sallaman maman ce ta fito da ita, sai wani ciccin magani take. Sanda zuwa Fauziya ta yi mama, ta amsa mata a wulakance. Kairat kuma gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta turo shi gaban goshi. Ta ɗauko kujera ta ajiye a tsakar gidan ta ce, "Mama, bismillah, zauna mana." Kallon mama ta bi ta da shi, "Mu shiga daga cikin mana Kairat. Magana zami bana son a samin ido. Kina ganin wannan mai idanun kamar namujiya ta tsaya ta zuba mana kunnuwa tana son ta ji me zan faɗa." Dariya Kairat ta ce, "Kada ki damu mama, ni da ita ai duk ɗaya muke a gurinki. Ina ce mu duka matan ɗanki ne. Wasu matan ai suna suka tara. Me ake da macen da bata san arziki ba? Tunda ai rashin sanin arziki ne Allah ya azurta ka da ciki ka zubar." "Ban gane me yake faɗa ba mama." Kairat ta yi magana tana son jin ƙarin bayani. Dama abin da mama ke nema. Ta gyara zama ta kwashe labarin Fauziya duka ta gaya maka Kairat. Sannan ta daɗa da cewa, "Kin ga gashi nan ana neman haihuwar ruwa a jallo an rasa. Ai Allah ba abokin wasan mutum ba ne da zai baka kai watsi da shi kuma daga baya ka dawo ka ce kana so." Dariya Kairat ta dafa kafaɗan mama ta ce, "Kada ki damu mama, ni zan haifa miki jikoki ko guda nawa kike so a gidan nan." Ta faɗa tana kallon Kairat tana wata shu'umar dariya. Shigewa ɗaki Kairat ta da gudu ta faɗa kan kujera idan tana zubar da hawaye. Daga hannu ta sama ta ce, "Ya Allah, ka azurta ni da haihuwa ko don in huta da bakin cikin maman Salim. Allah ka tausaya min ka fidda ni halin da nake ciki." Tana da ɗaki amma tana jiyo duk hirar mama da Kairat. Tun suna yin da hankali har abin ya zama kamar wasu taɓaɓɓu. Dan dariya suke taɓaɓɓakawa har kashewa suke. Dan Kairat ba ta wani ganin girman mama, ta gama rena mata wayo. Sai da suka yi mai isassu sannan mama ta miƙe suka yi sallama. Kairat ta ce, "A gaida gida mama." "To gida zai ji," ta faɗa gami da fita daga gidan. Kairat kuma ɗaki ta wuce zuciya ta cike da farin ciki dan yau ranar sa'a ce a rayuwarta. Dan ta samu information sosai akan Fauziya daga gurin Sani da kuma maman Salim. Za ta yi amfani da wannan damar ta biya duka bukatunta, ciki kuma har da mallaka Sani da Salim.
Don ta yi alwashin su duka sai sun zama abin biyan buƙatarta. Wayyo Allah, na shiga uku, ta faɗa tana matse ƙafa. Dan har yanzu maganin Laure a gyara yana ta aikin shi. Idan abin ya motsa sai dai ta yi mutsiniya tana muɗuɗɗuka akan gado ita kaɗai. Yanzu ma hankalinta ya yi ƙololuwa wurin tashi, wata irin matsananciyar sha'awa ta bujiro mata. Sai da ta gama juyi kan gado, idanunta sun yi ja tsabar jarabar da ke addabarta. Sannan ta tashi ta shiga toilet ta sheƙa wanka. Wardrobe ta nufa ta ɗauko wasu kaya a tamfa ɗinkin doguwar riga pieces. Ta sanya sannan ta kashe ɗaurin ɗankwali ture ka gatsiya. Ambaliyar turare ta yi a jikinta, mayafi ta ɗauko ta yafa, sannan ta ɗauko wasu flat shoes ta zura a ƙafafunta. Sai purse ɗinta da ta riƙe a hannu, ɗayan hannun kuma wayar ta ce. Wayar ta daddanna ta lalubo lambar Salim ta doka mishi kira, tana ta ringi har ta tsinke bai ɗaga ba. Sai ya kira ta yi na ma bai ɗaga ba. Sai da ta yi mishi kira huɗu no answer, text ta tura mishi. Dama zan tambaye ka ne, zan je gida in gaida mama, dan na yi missing ɗinta kwana 2. Okay, shine abin da Salim ya maido mata reply. Dan rainin hankali, ashe yana ganin kiran ya ki ɗagawa. Damuwar ka ce wannan, dan ni tawa matsalar ta kusa zuwa ƙarshe. Fitowa ta jawo ɗakin ta, ta sa ki ta rufe ta saka ki ɗin a jaka. Ta fice daga gidan ba tare da ta yi Fauziya sallama ba. Tana fita bakin titi ta tsaya ta fiddo wayarta tana shirin kiran lambar Sani. Sai ta hango shi yana tahowa dan lokacin zuwan shi yayi dama. Bayan azahar yake zuwa cin abincin rana. Sauki ajiye zuciya ta yi ta mai da wayar ta jaka. Murmushi ta riƙe masa Sani har ya ƙaraso inda take. Yana shirin wucewa ta ce ji mana. Juyowa Sani yayi. Ta ce idan ba za ka damu ba ka zo ka raka ni unguwa mana. Gaskiya ba zan samu zuwa ba dan yunwa nake ji. Kada ka damu, akwai abinci a can sai wanda kake so zaka ci. Sannan akwai magana mai muhimmanci da nake so mu yi da kai. Ba dai wannan maganar bace, dan idan ita ce ba zan taɓa amincewa da ke ba. Ƙara ma kawai ki bani ki yi tafiyar ki, dan ba za ki sami biyan buƙata ta wajena ba. Ba wannan ba ne kaɗai, zo mu je za ka samu alkhairi. Napep ta tsaida ta ce masa Sani bismillah shiga. Ta faɗa tana nuna mishi ƙofar Napep ɗin. Ba musu ya shiga, ita ma shigewa ta yi. Daidai lokacin Salim ya zo kan mashin, kuma kamar ya ga shiga wani Napep ɗin kafin Kairat ɗin. Jan Napep ɗin aka yi aka tafi, shi ma Salim ɗin jan mashin ɗin ya yi bayan su. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga akuya ga kura. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.